أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
Sa hannu da ya mai ya yadda da shi har ya kawo shi ciki, to magana ta riga ta kare. Ai muna ganin wasu da wani wanda suka yadda da shi ya kawo, ko Buhari ya kawo hadisi, in dai su wannan mutumin ya ce masu wannan hadisi ingantacce ne ko ingantacce, su kawai sun yadda ko wani ya inganta shi da ko rariyar Buhari ta tace, in wannan bai tace masu hadisin ba, su ba su yadda da tacewar Buhari ba. Domin mun yadda da tacewar Shehu, duk abin da ya kawo ya ce gashi, to alhamdulillah in ma za mu faɗe shi gaban kowa. Shi ne yake cewa Allahu tabaraka wa ta'ala takaffala bi rizqi li kulli makhluqin. Yace Allah madaukakin sarki ya lamunce ga samun arziki ga kowane ta halitta. Dan Allah bai kawo ka duniya ba sai da ya tattala ma arziki, ya baka ruwan da zaka sha, lumfashin da zaka ci. Shi ai ba Allah ba, ko mutum ne abokin shi zai zo daga wuri ya ce mai za mu taho tare da ku, nawa ne kuka taho? A mun taho mu biyar ne ko mu 10 ne, ka gane ko? Zai tada na maku masaukin mutum 10, zai tada maku ruwan mutum 10, zai tada maku abincin mutum 10, ka gane ko? Ko sai dai ka samu ba yadda kake so ba, amma dai wannan dai sai an tara tun da ka san ya san da. To shi Allah duk wanda ya gayyato ya zo duniya, duk wanda ya kawo duniya, to ya kawo shi da hada arzikin shi, ya kawo shi da ruwan shi, ya kawo shi da abincin shi, ya kawo shi da lumfashin shi, ya kawo shi da iskan shi, ya komi za a tana da an kawo shi. Yasa Allah yake cewa nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Mun riga mun raba rayuwar kowane ɗan adam, duk abincin da zai ci da abin da zai amfani da shi Allah ya kawo. Akwai mamaki ƙwarai yanzu da ake cewa mutane suna yawa, nan gaba ruwa zai yi kaɗan, nan gaba abinci zai yi kaɗan. In mu wajen addini, wajen sha'anin addini, wajen tauhidi, ba wannan gaskiya. Duk wanda Allah ya kawo, ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha, ko ba wani wanda Allah zai kawo duniya sai ya kawo shi da arzikin shi. Dada shi kuma arziki gwalgwadon yadda mutum Allah ya kawo shi, gwalgwadon yadda zai samu, ko wani ya samu da yawa, wani ya samu kaɗan, wani ya ci da daɗi, wani ya ci ba daɗi, wani ya ci bisa hanya mai kyau, wani ya ci bisa hanya mai kyau. To saboda haka kaga dai kowa zai samu dai insha Allah. To shine yake cewa Allah ya lamunce, yace izan la yahtaji da'i ila Allah tabaraka wa ta'ala an yakhuza ajran. Yace ashe shi mai kira bai buƙata sai an bashi wani abu. A mai kira duk zuwa ga Allah ba sai an bashi wani, in an bashi falilal alhamdu, in ba bashi kuma ba to kai ya ce dole sai an bashi. Fa alal insan an yasika bima qasama Allahu lahu min rizqin. Yace lalle ya kamata ga mutum ya lamunce da abin da Allah ya raba ya bashi daga arziki. Fa innahu la ta'ta in qasam minhu shay'un aw yazadu alayhi shay'un. Yace ba yiwuwa Allah ya rage wani abu cikin arzikin mutum ko kuma ya ƙara a cikin wani arzikin mutum. A dama abin da Allah ya riga kaddaro zai zo hannunka sai ya zo hannunka. Abin da Allah ya riga ya kaddara sai ka samu sai ka samu. Abin da Allah ya riga ya kaddara sai ka samu sai ka samu. Shi yasa karatun mu na jiya muka kawo hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada jinkirin arziki mutum ya sa ya riƙa neman abu ta huska haram. An gane ko? Wata kisa wadda mun taɓa ba da ta, sai na Umar radiyallahu anhu, malamai suna cewa duk abin da mutum ya samu ta fuska haram, to da yayi haƙuri, to da sai Allah ba shi ta fuska halal. Wani abu ne kaga sai ka bi shi haram, sai ka ko ha'inci ko sata ko wani abu sai mutum yayi, to da yayi haƙuri wannan abin sai ya gashi hannun shi fuska mai kyau. Umar radiyallahu anhu ya je wani wuri, da ya je wani wuri sai wani mutum ya anshi dokinsa, da ya anshi dokinsa irin kamar girmama wannan, ya kama mai ya sabka. Bayan ya sabka sai ya riƙe mai kamar zai riƙe mashi dokin ya je ya dawo. To shi kenan yana nan sai ran shi ya saka mashi wannan sirdi fa, wannan sirdin dokin nan yanzu inda kai zan kai shi kasuwa fa zai yi kaza fa. An gane ko?
Na'am.
To kawai sai ya kwance sirdin dokin, sai ya tafi ya daura dokin nan, ya bar dokin nan, ya tafi ya sai da sirdin ya kai shi kasuwa ya sayar. Shi Umar yana hitowa kai tun daga can sirrin shi ya bashi wannan mutum da ya tanar Ya kama ni, ya girmama ni, ya anshi dokin nan ya riƙe mani, bari in bashi dinari kaza cikin aljihuna, hiddo zai bashi. An gane ko? Ana zuwa sai mutum ko ƙasa ko sama, sai doki ba sirdi.
Ba kuma mutum.
Mutum ya tafi. Sai aka je aka gano shi, aka je aka gano shi, sai aka tabbatar da ya je ya sai da sirdin kasuwa. Aka sirdin aka gani, ina kai mai ina ka samu ai wani ya zo sai da mashi dinari ne, dinari kaza. Sai aka bashi kuɗin, aka anso sirdin, aka zo aka kama Amirul Mu'minin sirdin shi, Umar sirdin shi. Shi kuma ta gano shi, kuɗin da Umar ya tanada zai bashi su ne sai da sirdin kansu. Ma'ana kamar za a ce yayi ne zai bashi naira 1000, to kuma shi ma sirdin 1000 ya sai da shi. Sai Umar ya ce ka gani gajen haƙuri, 1000 ita ne hido zan baka, amma ka yi gajen haƙuri, ka je ka ga ka bata sunanka, ka bata mutuncinka, da ka yi haƙuri wannan 1000 da ta zo hannunka fuska mai kyau. To saboda haka in aka yi haƙuri, aka aminta da cewa Allah mai arzitawa ne, to Allah zai bada arziki, ba sai an ci ta haram ba. Jiya ran nan mun yi magana cin haram, cin haram bai da daɗi ko kaɗan. To shine Shehu Ibrahim yake cewa lalle ne ɗan adam ya amince cewa Allah zai azurta shi, kuma arzikin da Allah ya bashi bai raguwa bai karuwa. A mutum zai ce ai ga su da can da tarin motoci, ga su da tarin gidaje, ga su da tarin kaddarori. A'a, da bakin nasu ya kare sun cinye tahiya za su yi. An gane ko? Sauran kuma duk ya tafi wurin wa'anda na mutane su tai da su. Ƙoƙarin mutum da himma shi yana sa tara arziki wajen mutum miliyan nawa, amma da ya nashi ya kare, ya cinye nashi ya gama, shikenan magana shi ta kare, sai ya tafi. Sauran kuma zai kaga an tafi wurin yan uwa, magada, abokan arziki, duk kaga abin ya watsa ya tafi wurin matasa, wurin mutane. To saboda haka kowa dai abin da ya ci ko ya daura ko ya bada sadaka ko menene shine arzikinsa. Yake cewa to za mu shiga cikin kisar da shi Shehu yake bada. Akwai wani sarki da aka yi ana ce da shi Haruna Rashid. Shi Haruna Rashid sarki ne babba, yana daga cikin Banul Abbas shi Haruna Rashid din. Kuma gaskiya ana sa shi cikin sarakuna waɗanda sun kamanta wajen adalci. In an tafi shi yana cikin jikokin Sayyidina Abbas dan Abdul Muttalib. To sun yi zamani da wani ana ce shi Bahalul, Allah sa haka suna yake, wasu na cewa Bahalul, wasu na cewa Bahalul. To haka dai shi wani bawan Allah ne, mutane na ganin shi kamar bai da hankali, amma hankalin ne nashi ya wuce nasu. An gane ko? Ka san in hankalinka ya dan daga to sai ta gani kamar baka da hankali, in hankalinka ya kasa sai ta gani kamar baka da hankali. So ake hankali ya zanna normal haka dai ya tsaya. Ka gane ko? In mutum hankalin shi ya wuce hankalin mutane, to in ba ya iya control din hankalin shi ba, to sai ya riga yin abubuwan da mutane za su riƙa cewa bai da hankali, amma ko hankalin shi ne ya daga ya wuce nasu. An gane ko?
Na'am.
Shi ko mahaukata wanda muke gani, an gane ko? Wannan wanda muke gani suna yawo ko ba riga, ko ba riga mai kyau, ko ba abin ga, to su hankalin su ƙasa ya yi ƙasa, jinin kamar a jinin shi ya yi ƙasa, wannan ko jinin shi ya yi sama. To in wannan ya yi sama, to kaga zai riƙa magana wadda bata dace da mutane ba, wadda in ba an yi hankali ba sai muka ga matsala na tasowa, rikici na tasowa, saboda yana yin magana. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce umirna an nukhadiban nas ala qadari uqulihim. Mu annabawa an umarce mu mu yi magana da mutane a bisa gwalgwadon hankalinsu. Ka san kai hankalin manzo Allah ba irin naka ba ne, ilimin annabi ba irin naka ba ne. A'a, yana magana da kai ne gwalgwadon hankalinka. Kai ma in yaro ka haɗu da shi, to da yaro da babba da mace da wane ne za ka yi magana su gwalgwadon hankalinsu. To shi wannan Bahalul din hankalin shi ya ɗan ɗaga ya wuce na mutane, ba hauka ba ne irin wanda ake zato. To shi Haruna Rashid sun yi tare da shi. To shi Haruna Rashid wasu ma na cewa yana da alaka, shi ma ɗan gidan sarautar ne, shi ma ɗan gidan sarautar dan da bin heta ba. An ce yana daga cikin Banul Abbas shi ma Bahalul din. To da ya haɗu da shi Haruna Rashid ya dawo daga aikin haji, sai ya ce sai kaman babban sarki fa wanda shi ne shugaban musulmi na duniya duka baki ɗaya, Amirul Mu'minin, sai ya ce Haruna, Haruna, ka gane ko? Mana ya taho yana wuciya ga askarori, ga dawaki, ga shi cikin tsaro gagarumi. Sai ce kai Haruna, kai Haruna, ka gane ko? Kamar yanzu ka haɗu da babban mutum wanda ke ji da sarauta shi, babban sarki wukan yanka, sai ka riƙa kaiwa da kaiwa da, ka san dai abin ba daɗi ko? Ba yan labai, ba ranka ya daɗe, ba girmamawa. Sai ce Haruna, Haruna. To shi kuma Harunan ya san kowa ne ne. Sai ce ku kira shi, ku tsaya. Sai aka tsaya. Sai ya tsaya, sai mutumin yake zama yana kiran shi da maɗaukakiyar murya. Wa'anda ke wurin suka abin ga zai ce, sai Haruna da shi ya ce baka san ni bane kake min wannan kira? Sai ce na san ka ma, na san ka, kai ne mutumin da Inda za a zalunci mutum mahudar rana, kai kana mahaɗar rana, sai Allah ya kama ka da laifin wannan zaluncin da aka yi mashi. An gane ko? Ma'ana da mutum za a zaluntai mahudar rana, tunda ka ce ƙarƙashin mulkin ka ne, kai kuma kana mahaɗar rana, tunda a matsayinka na shugaban shi, to sai Allah ya tambaye ka ranar kiyama ya ce bisa aka zalunce shi. To sai ce kaga ai mai wa'azi ko? Sai ce to me kake gani a cikin halinmu? Ya tambaye shi Bahalul din, dan yana so shi ma tattauna da shi. Me kake gani cikin halin da muke ciki? Sai ce eh, halin ku dama hali biyu ne. Na farko dai Allah ya ce inna labarara lafi na'imin wa innal fujjara lafi jahim. Mutanen kirki suna cikin aljanna ta ni'ima, mutanen banza suna cikin wuta. Sai ka diba ka ga cikin wasu wa kake, kai makanka qiyamul layl. Ka gane ku? Sai ya ce to, sai ya ce amma kai ina ganin ka kusa da na ƙarshen. In ji shi Bahalu ɗin ya ce kai ina ganin ka kusa da na ƙarshen. Sai ya ce a ya zaka ce na kusa da ƙarshen, duk halayen da muke aikata na kirki duk baka gansu ba. Ka gane ko? Sai ya ce ai cewa Allah cewa inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqina. Ai Allah yana ansa aikin masu tsoron Allah ne. Sai ka duba kai kana cikin masu tsoron shi ko kuma ka cikin masu tsoron shi. Sai ya ce ai bu baka san ma ba ta karan ma wai halayen mu ba, bu baka san dangin manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam, mu ala Abbas ne, muna cikin Abbasiyawa. Sai ya ce kai in aka je lahira ba ta nasaba ake ba. Allah ce ya fa iza nufiha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaaluna. In aka yi busa cikin ƙaho ranar kiyama ba cewa ni dan wane ne, jikan wane ko gidan wane nake. A sai dai mutum ya ga inda Allah kai shi tukun. Sai ya ce a baka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai ya ce zai ceci mutanen gidansa ba ne? Ka gane ko? Sai ya ce baka ji kuma Allah ya ce ba wala yashfa'una illa liman tara. Eh, don da kaga an ce ta ai sai wanda Allah ya da ba ce ta. Kaga ai wata aya ma ta da illa man zina lahur rahmanu wa rariya lahu qawla ko qala sawaba. In an ce za a cece ka fa, kai kaka zanne ka ce ceton ka za a yi, sai fa in Allah ya da a cece ka, kuma sai Allah ya sa an tuno da kai za a cece ka ko? Sai ce to, ya ce to yanzu dai na ga magana ta yi tsawo, wace irin buƙata gare ka? Ka gaya mana buƙatar ka, ka gane ko? Mu biya ma tun da kai ka tsaida mu. Sai ce a'a, ai buƙatar ba ka iya biyan ta, in kuma kana iya buƙatar ta, buƙatar so nake ka gafarta man zunubi na, kuma kai man lamunin zan shiga aljanna. Sai ce a'a, wannan ya yi ƙarfi na, ka san man da iko a bisa haka. Ya ce to amma dai ni buƙatar da nake nufi, ko da kana da wata buƙata ta duniya ko ta kuɗi a biya maka. Sai ce a'a. Sai ce ai ko na ji an ce ana bin ka basu suka da yawa, ka lissafa basukan da ake biyan ka mana, kaga sai mu biya maka. Sai ce ai bashin da ake bin ka kai ya fi wanda ake bi na. Ka gane ko? Ce kai shugaba ma ka ci na wannan, ka ci na wannan, wanda ke shugaba ai bashin da ake bi shi na da yawa. Ya ce mai wanda ake bi bashi ai bai kamata ya ce zai biya wani bashi ba, ka bari sai an je kai ka biya naka tukun sannan ka ce za ka biya wani. Ka gane ko? Sai ya ce to abin da ya sa shi shehu ya kawo kisa duka baki ɗaya. Ka san hadisi in ana baka labari to sai a kama hususan yin hadisi ya taso saboda isnadin shi da dangantaka shi, sai a gama karatu mai yawa kan zo inda ake buƙata. To sai yake cewa ai mun magana amincewa da arziki ko? Sai ce to kaga yanzu ka gaya mana duk rayuwarka abin da kake amfani da shi, mu lamunce ma kawai mu riƙa rubuta ana baka, kawai ka huta da nema ba sai ka ci bashin kowa ba. Mu za mu lamunce ma da duk abin da kake buƙata mu rubuta riƙa baka cikin gwamnati. Ka gane ko? Sai ya ce ai ni da kai da ni da ka ce a rubuta ka lamunce mani arzikina, da kai da ni ai dukkanmu bayan Allah ne. Kana zaton kai sai Allah ya lamunce ma arzikin haka cika ba wani, ni ko ya manta da ni?
Allahu akbar.
Kai ya baka abin da zaka riƙa mutane haka ce in rubuta ka riƙa bani, ni ya manta da ni, kai ya baka ya manta da ni. Kai kana zaton a matsayinka na bawan Allah ya baka arziki, ni ma a matsayina na bawan Allah ya mance da ni, har sai wurin ka zan biɗi nashi, har sai wurin ka zan biɗi nawa. Ka gane ko?
Na'am.
Sai Haruna shi da ya ce kai wannan matsalar shi ta yi yawa. Ka gane ko? Ya ce kamata ya ma a kashe shi. Ka gane ko? A huta. To sai fada suka da ranka dai ai haƙuri da Allah, da Allah ai haƙuri, ba sai an ce ba, a ƙyale shi. Sai dariya.
Ya ce ni wa wauta ku ke gani, da kai mai cewa a kashe ni da shi mai bada haƙurin, duk ban ga wawaye ba kamar ku. Ka gane ko? Kai ke cewa ka a kashe shi, shi ko na ce a kashe shi. Sai ce to wani ina ganin shi wannan yana cewa a kashe wanda ajalin shi bai zo ba, ai kaga isa wawa. In kuma ajali na ya zo, wannan na cewa ai haƙuri ka a kashe ni, shi ma ai wawa ne kenan. Ka gane ko? Ni da irin yana da sauran shan ruwa, shi wannan ke ci a kashe da ya zama wawa. In kuma lokaci na ya kare, kai kuma da ke bada haƙuri, kai zama wawa kenan. Ka ƙyale na. To haka dai suka riƙa tattaunawa. To shi abin da Shehu da yake so ya faɗa, mutane bayan Allah ne. Duk abin da ke hadaf na cikin wannan wanda ake so a kai gare shi, da ni da kai bayan Allah, duka Allah ya lamunce mana arzikin mu zai bamu. An gane ko? To saboda haka ka yadda Allah zai baka arzikinka bakin gwalgwado, ni ma in yadda Allah zai bani arziki na bakin gwalgwado. Muna fata Allah ya taimaka mana da dogara wurin shi ƙwarai da gaske. To haka ya kawo ta, duk wanda ya diba tafsirin wannan aya a cikin tafsirin sana Shehu zai ga wannan bayanin ƙwarai da gaske. Muna fata Allah amfani mu da abin da muka ci. To fa haraji rabbika khair, ai la da ubangijinka wanda ya tattala zai baka. Duk wanda ya shirya, ai shirya ladar da ake samu in an shirya ta hannun mutum. Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai ba wanda ya kai shi lada, ba wanda ya kai shi samun alkhairi. Shi yasa ce faharaju rabbika khairu, ai ladar da Allah zai baka ta yi wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya kira zuwa alheri to yana da ladar wanda ya kira da wanda ya aiki da wannan alheri ila yawmil qiyamati. Haka nan wanda ya kira zuwa bata, shi ma za a bashi zunubin shi, kuma za a bashi zunubin duk wanda ya kira zuwa ranar kiyama. To kaga ko shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ai shine wanda ya kowa samun lada. Duk sanda kai wani motsi kai aikin alheri, to sai a baka ladarka, a ba kai gwalgwadon yadda kake, shi kuma a ba manzon Allah ladar shi gwalgwadon yadda yake wurin Allah. An gane ko? Kai in ahalin a baka lada 10 ne, a baka lada 10, shi kuma ahalin a bashi abin da ya dace a bashi. To saboda haka shi yasa malamai ke cewa shi manzon Allah kullun cikin taraki yake, kullun cikin samun alkhairi yake. Tun radda aka aiko shi, su Khadija da Sayyidina Abubakar, Sayyidina Aliyu, su Zaidu suka fara ba da gaskiya da shi. To duk wanda ya karanta Fatiha ko ya sallah ko ya tasbihi ko ya tahmidi, kai ko da aikin alheri, sai an sa cikin littafin manzon Allah. To ashe ko kaga wanda ke da wannan mi kuɗi za su yi mashi. An gane ko? To kai ma in ka karantar da mutum ta fuskar ka ya samu shiriya, to duk abin da ya aikata na alkhairi sai Allah ya sa ka samu wannan ladan. Saboda haka fa kharaju rabbika khairun wa khairur raziqina. Saboda haka da Allah ai ƙoƙari duk abin da ka sani na aikin alheri, to kai ƙoƙari ka sanar da wani. In ka sanar da wani, to kai ka samu, shi ya samu, kuma manzon Allah ya ƙara samu. Shi yasa yake cewa Allah ku taya ni i da sako ko da aya ɗaya ce, saboda dan a samu alheri ko ya ƙara samun alheri. Kuma a yi nisa ga koya mutane sharri. Shi ma mutum ya koya mutane sharri, to shi ma zai ta samu wannan sharrin wa duk sadda mutane suka aikata wannan sharrin. To saboda haka shi yasa akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa duk sadda aka yi kisan kai, duk sadda wani ya kashe wani, sai ɗan adam na farko ya samu zunubi, saboda shi ya fara sunnanta kishi a bisa duniya. Kabila ko Habila kenan? Eh, Kabila ko? Kabila, Kabila. Ashe Habila ma har wani mutum gare mu, mutum da Shehu ko Habila ko? Har ina cewa to wai wane ne Habila yake ko Habila? Ƙwarai ko ni da an ce Habila sai hankali na ta wurin wancan da. To Kabila, sai Kabila ya fara samun, sai ya samu wannan yanki na wannan zunubi da aka yi mashi. Shi yasa wani bawan Allah ke cewa madalla da wanda in ya mutu zunubin shi ya mutu. Mutumin da zunubin shi bai koya ma kowa ba, shi kadai yake yin abin shi, to in ya mutu shi ke da zunubin shi ya kare, ba sauran wani abu. Amma mutum ya yi zunubi kuma ya koya wasu zunubai suna ta yi irin wannan aikin nashi na banza ana ta yi, to sai ya mutu kullum wannan zunubin wancan suna aikatawa ana tadda shi lahira da shi. Saboda haka don Allah ai ƙoƙari a riƙa koya mutane abin kirki. Kar mutum ya yadda a rawaici ko a koyi lalata wajen shi ko a koyi wani aikin banza wurin shi. In aka koyi wannan aikin banza wurin shi, to duk wanda ya wannan aikin fa shi ma sai ya samu wannan. Mutane a ce kamar shi ba kamar shi ba ne. Ni na jin an ce kamar shi wani dan yanki da ake dan yanka ko a zunubin shi za a bashi baki ɗaya, kuma sannan a bashi zunubin wanda suka aikata wannan aikin. Saboda haka mutum ya je lahira kuma zunubin shi na tadda shi, mai kwan rahama ta riƙa tadda shi, kaga ba daɗi. Wa innal ladina la yu'minuna bil akhirati wa innaka
وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم.
Wa innaka, haƙiƙa kai ya Rasulullahi La tad'uhum, wallahi kana kiran su ga inna alati takid, abubuwa na ƙarfafa magana. Wa innaka, kai ɗin nan ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, la tad'uhum, wallahi kana kiran su ne ila siratin, ya zuwa tafarki, shine hanya mustaqim wanda yake madaidaici, dinil islam, shine addinin musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kiran mutane zuwa ga hanya daidaitatta, amma su kuma suna ta ganin kamar ana kiran su ne zuwa hanya karkatatta. A'a, manzon Allah yana kira ne zuwa hanya mai kakka lafiya lau. Wanda bai sani ba shi ke ganin cewa manzon Allah yana kira ne bisa hanya ta bata. A'a, yana kira ne bisa hanya ta adalci, hanya ta kirki, hanya ta shiriya, hanya ta samun alkhairi baki ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa ni Allah ya aiko ni dan in kira mutane zuwa ga aikin alkhairi. Mutane ne sun tankari wuta, sun tankari wuta yadda ka san sunge, ma'ana fara irin wannan tsuntsa kwarin nan wanda in ƙarshen damana ta yi za ka ga suna ta faɗawa wurin wuta, da sun ga haske su faɗa wurin, in wuta ce su faɗa. To haka mutane suke ta tafiya suna faɗawa. Ni ko ya ce ina bin su, ina kamowa, ina jawowa, ina cewa wuta ce za ku faɗa, wuta ce za ku faɗa, amma mutane suna hizgewa suna faɗa wuta. To saboda haka shi manzo Allah yana kira ne zuwa ga hanya wadda take madaidaiciya. Kuma wata aya na cewa wa innaka latahdi ila siratin mustaqim siratil lahi allazi lahu ma fis samawati wa fil ard. Kai ya rasulullahi kana kira ne bisa kai kana shirye da mutane ne bisa hanya wadda take madaidaiciya. Wannan ta ce kana kira zuwa siratin mustaqim, wannan ko ta ce kana shiryarwa a bisa tafarki wanda yake madaidaici. Shi wannan tafarki madaidaici shine kullum Allah ke cewa mu riƙa roƙonsa ya daidaita masa shi, ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ko. To manzo Allah kullum yana kiran mutane ya zuwa hanya, ce ni makwatanci na kamar mutum ne ya shirya gida kyakkyawa, da ya shirya gida kyakkyawa sai ya aje giriyafa, ma'ana aje gara kayan ci masu daɗi a cikin gidan. Sai ya ce ya tura wani ya ce je ka kira mutane, duk wanda ka gani ka ce ya zo ya shiga wannan gidan mai kyau, ya ci abinci mai kyau, ya huta, ya samu zama lafiya. Ya ce to wanda na kira ya taho zai zauna ya shiga cikin gidan nan ya samu zama lafiya, shi da cikin addinin musulunci. Wanda kuma ya kiya to shi ya asara insha Allah. To saboda haka a yi ƙoƙari an sa kiran manzon Allah. Shi manzon Allah sallama shine mai kiran Allah, shine da'iyan lahi. Allah ya ce man la yajibu da'iyan lahi falaysa bi mu'jizin fil ardi wa laysa lahu min dunihi awliya ulaika fi dhalalin mubin. Wanda bai ansa kiran da manzon Allah ya zo da shi, shine da'iyan lahi, to wannan fa bai gagari Allah bai sa bayan ƙasa ba, kuma zai zama yayi asara a ranar kiyama. Saboda haka ai ƙoƙari an sa kiran manzon Allah. Kuma yanzu manzon Allah sallama da baya nan ba mu ganin shi a zahiri, to ya bar malamai suke masu kira zuwa gare shi, ya bar Qur'ani shi ma kira yake zuwa gare shi, ya bar hadisai su ma kira suke zuwa a bi hanyar manzon Allah. To muna fatan kowa ya ansa kiran manzon Allah. Mu al'umma manzon Allah mun ji daɗi ƙwarai da gaske, dan in mutum ya waya ya ga irin yadda Yahuda suka zauna tare da Annabi Musa da irin yadda Nasara suke tare da Annabi Isa, to ba abin da zai ce sai ga al'umman manzon Allah sai alhamdulillah. Yake cewa al'umma ta za su zo masu imani ne, za su zo kawai su ji an ce na ce, ba su ganni ba su kama aiki, su ga Qur'ani ani na zo da shi kuma su yi imani da shi. Yanda ko zaman nan a sanna a yi azumi a ce annabi ya ce Allah ya ce, kowa ya saurara yana ji, kuma kowa ya tashi gurin shi ya aiki da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Kaga wannan ya isa imani. Saboda haka muna godiya ga Allah. Manzon Allah ya bar mu hannun malamai, kuma malaman nan sun tsare mu, gashi na alhamdulillah har yanzu ana tafi bisa addinin musulunci lafiya lau. Muna fata Allah ya taimake mu da bin shi har ya zuwa ranar kiyama. Wa innal ladina la yu'minuna bil akhirati.
وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون.
Wa innal ladina la yu'minuna bil akhirati, hakika wa'anda ba su yi imani da ranar lahira ba, bil ba'si, da tashin alkiyama, was sawabi, da ladar da Allah ce zai ba da ranar kiyama, wal iqabi, da azabar da Allah ya ce za a yi in an mutu, in mutum bai bi Allah ba, lanakibuna, masu bauɗewa ne an siradi, ga barin wannan hanya wadda manzon Allah ke kira. Allah ya aiko manzon Allah ya kira su ko sun kauce sun kibi. Walau rahimna.
ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون.
Yana cewa kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Yace kila ya rasulullahi wa man yaba? Kala ya ce man ada'ani Dakhala aljannata wa man asani faqad aba. Yace duk al'umma ta shiga aljanna sai dai wanda ya kiya. Wanda ya bi ni ya sai shiga aljanna, wanda kuma ya ki bi na shi ya kiya. Shi yasa malamai ke cewa duk hanya in dai akwai manzon Allah gaba, to kaka ga tsawonta, insha Allah za a kai inda ake buƙata. Amma duk hanyar da ka ga ba annabi gabanta, to wannan hanya kaka bi ta, ba hanyar manzon Allah bace, ba wurin Allah za ta kai ba. Siratin mustaqim shine tafarkin manzon Allah. Amma wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. To saboda haka duk wanda ya bi karamar hanya ya ce wannan ita ke da saurin kaiwa, to za ta kai shi bisa hanya ba hanyar manzon Allah za ta kai shi ba. Wa innal ladina la yu'minuna bil akhirati, wanda ba su yi imani da ranar lahira ba, lanakibuna, masu kaucewa ne an sirati ga hanyar manzon Allah, daga shine hanyar. Walau rahimnahum, da mun tausaya masu, wa kashabna ma bihim min durrin, muka yaye masu abin da ke tare da suna daga cuta, ju'in, wata yunwa ce a sabahu da ta same su bi Makkata, a nan Makka, sab'a sinina, shekara 7. Lalaju, da sun ci gaba fi duguyanihim, cikin shishigin su, lalalatin bata su ya mahuna, suna kai suna kawowa, suna ɗimuwa.
ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون.
A dalilin saukar wannan aya, manzo Allah sallallahu alaihi lokacin da aka yaƙin Badar, dama ka yaƙin Badar da mutan Makka suka matsa mashi da izaya da cutarwa, sai ya masa addu'a, ya ce Allah ka ɗora masu larura ta yunwa, ka ba su shekaru 7 na yunwa kamar yadda shekaru 7 na Annabi Yusuf suke. To sai mutanen Makka suka shiga cikin tsananin kunci na yunwa, abinci su da sun saba, alladhi adamahum min ju'in wa amanahum min khawfin. To rishin bin manzon Allah sai ya jaza masu matsala, ya jaza masu suka shiga cikin halin yunwa, abin da ba su taba samawa cikin shi ba, ba su taba shiga ciki ba suka shiga ciki. Kuma sai aka zo aka yaƙin Badar, duk manya-manyan kafirai jagoransu na kafirci wanda ke taimakawa aka kashe mutum 70. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi ya kama mutum 70. Su mutum 70 nan da aka kama, sai da aka kawo kuɗi masu yawa aka anshe su, ma'ana aka fanshe su. Sai ta kai ga yunwa ga kewa ta wa'annan mutane da aka kalkashe. To sai Abu Sufyan ya taso, kamar yadda mai tafsirin nan ya faɗa, ina ganin ma ba sai mun yi, sai ka ɗan hide shi kaɗan mu je. Da yake cewa walau rahimnahum, qala al-shiyahu al-azharu anna hadhihi al-ayata wallatayn ba'daha ila mublisuna madaniyatani. Su wannan ayoyi guda biyu, da wannan aya da wadda ke gaba, duk da sura ta Makka ce, to su wannan ayoyin guda biyu na Madina ne. Wa sababu zalika, dalilin wannan, dalilin wannan,
وسبب ذلك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama
لما هاجر إلى المدينة
yayin da ya hijira zuwa Madina,
دعا على أهل مكة.
Sai ya addu'a mara daɗi. An ce da'a alaihi, to addu'a mara kyau kenan. Da'a lahu, ya addu'a ta alheri gare shi. Da'a alaihi, ya addu'a mara kyau gare shi. Da'a, sai ya addu'a ala ahli Makkata, a bisa ma mutanen Makka.
بقوله اللهم شدد وطأتك على مضر.
Da faɗarsa da ya ce, Allah ka tsananta riƙonka a bisa Mular, ƙabilan Mular.
اللهم اجعلها عليهم سنين.
Ka sinina Yusufa.
نعم.
Allah ka sa masa shekaru na yunwa kamar yadda aka samu shekaru na yunwa lokacin Annabi Yusuf.
فقحطوا.
Sai aka yi masu fari.
حتى أكلوا الحز.
Har suka ci wani abu mai wata fata ta raƙumi wadda suke haɗawa da jini.
وهو بعين مكسورة.
Shi bi ainin makasuratin wala min sakinatin wa ha'in wa zayin mu'jamatin shay'un. Wani abu ne kanu da suka zama wai tahizuna, suna riƙon shi mina dami, daga jini.
ووبر الإبل.
Da gashin raƙumi.
في سني المجاعة.
Cikin wannan shekaru na yunwa, abin da bai kamata a ci ba sai zama ana cin shi.
فجاء أبو سفيان إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في المدينة.
Da abin ya tsananta, da abin ya tsananta, sai Abu Sufyan ya taso ya taho Madina wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. فقال.
Sai ya ce mai,
أنشدك الله.
Ina gama ka da Allah.
والرحم.
Ina gama ka da zumunta.
ألست
Dan shi Abu Sufyanu dan uwan manzon Allah ne, kuma su kansu dai kabilan Makka, mutanen Makka ai duk ƴan manzon Allah ne. Da baban Abu Sufyanu da baban manzon Allah ubansu ɗaya. Ka gane ko? Shani ubansu ɗaya, ɗan wa da ɗan ƙane ake.
ألست تزعم.
Yanzu baka zan kana cewa ba.
أنك بعثت رحمة للعالمين.
An aiko ka ne rahama ga talikai.
فقتلت الآباء بالسيف.
To gashi yanzu an je yaƙin Badar, iyaye ka kashe su da takobi.
والأبناء بالجوع.
Kuma 'ya'ya ga su can Makka ana ta fama da yunwa, su kuma suna ta mutuwa saboda yunwa.
فنزلت الآية.
Sai aya ta sako, aka ce walau rahimnahum, inda mu tausaya musu din, wa kashafna ba mihim min durrin, mu yaye masa abin da ya same su daga cutai, lalajju, da sun ci gaba fi duguyanihim, cikin shishigin su ya ama huna suna dimuwa ko da an yaye din. Ai mun yi magana mutanen annabi a sunan shi annabi Isa alaihi salam, Annabi Musa alaihi salam, ko ga sanan a sinina rannan farsalna alaihim dufana wal jarada wal qummala wal dhafadi'a wad dama ayat mufassalat fastakbaru wa kanu mujrimin falamma kashana rijza ila ajalin hum balighuhu idza hum yankusuna. Da an yaye masu, qalu ya Musa da ulana rabbaka bima ahida indaka la in kashafta anna rijza lanuminanna laka wa la sallanna maka bani Isra'il falamma kashafna anhum rijza ila ajalin hum balighuhu idza hum yankusuna. Saboda haka shi al'ada dan adam kullum in ya fada cikin matsala, wani abu ya same, wallahi ban kara, wallahi ban kara, daga wannan shikenan, daga wannan shikenan. To amma da an sa kai da ya koma, to matsala ta samu, kuma sai ya bar wannan abu, sai ya koma wannan abu, ka ce dai ba shi ba ne aka jarraba da wannan abu ƙwarai da gaske. To saboda haka shi dan adam shi yasa su masu jami'an tsaro da sanda aka kama mutum ya ce
An kashe, an kashe nan.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا